Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Dr. Sheikh Ahmad Mahmud Gumi game da ta'addancin da yake faruwa a Najeriya. A inda dakta ɗin ya fito ya maganganu masu faɗi game da abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya na kashe-kashe, musamman abin da ya faru na ta'addanci a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Harin jirgin ƙasa wanda ya bayi ga kashe kimanin mutum 9 zuwa 10 tare da jikkata wasu gami da garkuwa da wasu. Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya yi maganganu waɗanda dama ya taɓa makamantansu a baya, sai dai yanzu ya ƙara faɗaɗa bayani, ya fito da wasu bayanai masu tsada game da ta'addancin da yake wakana. A wannan karan mun fahimci cewa waɗannan 'yan bindiga Fulani wasu mutane ne waɗanda suka juye daga ainihin ɓarayi suka koma yin ikirarin jihadi. Kamar yadda za mu ji mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya labarta cewa waɗanda suka kai wannan harin ba haƙiƙanin 'yan bindiga ɓarayi ba ne, a'a, 'yan bindiga ne masu wuce gona da iri da sunan addini. To a wannan karan za mu ji jawaban Dr. Ahmad Mahmud Gumi inda ya faɗi sababban da suka sa hakan ya faru. Har kuma a yau ɗin muna tafe da bidiyo na musamman wanda yake tabbatar da abin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cewa eh fa Fulanin nan ana zaluntar su, duk da yake akwai ɓata gari a ciki, amma akwai waɗanda zaluncin da ake musu ne yasa suka juye suka koma 'yan ta'adda. Za mu kawo muku wannan bidiyo inda za mu bujiro muku da wasu Fulani suna labarta irin zaluncin da aka yi musu. Bidiyo ne wanda kusan zan iya cewa ya shahara, amma kuma sabon bidiyo ne, wala Allah wasu ku sun riga sun gani, wasu ku kuma sai yanzu za su ga wannan bidiyo. To amma kafin mu tsanduma a cikin shirin kai tsaye, muna ƙara faɗakar da mutane game da gidauniya da muka yi ta taimakon marayu, matan da mazajensu suka rasu suka basu da 'ya'ya ba su da yadda za su yi, sai kuma marasa lafiya da ke kwance ba su da yadda za su yi. To mun yi ƙoƙari daga ɓangaren mu na Alfurqan Wal Huda TV mu ga mun samar da wata gidauniya ta musamman a iya watan Ramadana domin mu taimaka musu. A jiya mun sanar da ku kuma alhamdulillah wasu 'yan uwa Ubangiji ya saka musu da dubin alkhairi, ya sa wannan abu da suka saka ya zama mabuɗi na shigar su gidan aljanna, ya zame musu mabuɗi na arzikin duniya. Sun saka kuɗaɗe ana ta samu har zuwa yau ana ci gaba da saka kuɗaɗe, wanda zuwa yanzu an tara kuɗi aƙalla kimanin naira 50,000, wanda muke sa rai mutane za su ci gaba da ainihin wato ku tallafawa, wanda daga bisani za mu zo da sunayen waɗanda suka saka gudunmawarsu, mu faɗi sunayensu tare da ainihin wato ko abin da suka saka. Sai dai waɗanda suka ce ba sa so a faɗi suna, to ba za a faɗi sunayensu ba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Da haka muna ci gaba da kwaɗaitar da mutane a saka wannan gudunmawa ga marayu. Wannan wani yunkuri ne muka yi, ba ƙungiya ce ta yi ba, ba shi da alaka da wata ƙungiya, dole ne a san wannan. Sannan account number ɗaya muka ba da. Wannan account number, sunan account ɗin Abubakar Zubairu, bankin Jaiz Bank ne, kamar yadda za mu karanto muku lambobin a yanzu, ko da yake ga su nan mun riga mun rubuta a rubuce, ku ainihin wato ku ɗauka. Wannan su ne lambobi kamar haka: 000 43 23 691. Zan maimaita: 000 43 23 691. Da Hausa 00043236991. Wannan ita ce namba account ɗin. Za a tura zuwa ga Jaiz Bank, sunan account ɗin Abubakar Zubairu. Wannan kaɗai shine account ɗinmu. Kada ka sake a baka wani account wanda ba wannan ba ka je ka tura kuɗi. Idan wani ya zo ya amfani da sunanmu, kar ka yadda da shi, domin account ɗaya muka ba da, Jaiz Bank, sunan account ɗin Abubakar Zubairu. Idan baka ga waɗannan lambobin da muka baka ba, baka ga waɗannan sunayen ba, sunan bankin da wannan sunan ba, to ba mu ba ne ba. Sannan mu sani cewa wannan ba ƙungiya ce ta yi wannan ba, ba shi da alaƙa da wata ƙungiya. Kawai Alfurqanul Huda TV shine yake so a taimakawa marayu ta ɓangaren wannan tasha tamu mai albarka domin mu samu ladan wannan wata. Domin a halin da ake ciki, kamar da na gaya muku, akwai wani bawan Allah wanda ina tausayawa iyalinsa, ya kwanta ya rasu bayan jiya mai tsayi, ya bar mata tsofaffi masu rauni, sai yara mata waɗanda ba za su iya fita su nemi wani abu ba. Muna so mu taimaka waɗannan. Banda wannan kuma ma akwai wani shi ma da ya rasu ya bar matarsa da yara, ƴan uwansu kwata-kwata ba sa taimaka musu, ba sa taimaka musu. Wanda na ambata muku waɗannan marayun a kwanaki akwai waɗanda suka ɗauki nauyi aka ɗinka uniform aka sa su a makaranta. Kwanan nan wasu bayan Allah suka biya musu kuɗin haya, suka ɗauki nauyi aka biya musu kuɗin haya domin dama a gidan haya suke. To kaga waɗannan sun cancanci a taimaka musu, ba su da yadda za su yi, yara ne ƙanana masu rauni.
To ire-iren su suna nan, su za mu zaƙulo insha Allahu ta'ala. Wanda ya mutu ya bar yara ba mai taimaka musu, ko kuwa matan da aka basu da yara ɗin suke ta ɗawainiya, ko kuma mara lafiya da yake kwance sai an kwantar an tayar ya rasa yanda zai. To wannan rukunai guda uku insha Allahu ta'ala su za mu taimakawa in mun samu yanda muke so. Bayan mun siya musu abinci mun basu, to da yiwuwar har ɗinkin sallah idan an samu gaba ɗaya waɗanda muka zaɓo an musu, alhamdulillah. In ba a samu ba, to iya waɗanda za su samu za su samu. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa da a ci gaba da sanya gudunmawa a wannan. Duk wanda ya saka gudunmawa a nan a cikin wannan asusu ya sani cewa ya danka amana ne a hannunmu, mu kuma mun karɓi wannan amana, insha Allahu ta'ala za mu isar da ita zuwa ga waɗannan rukunai da muka ambata. Allah Ubangiji ya sa. To yanzu kuma kai tsaye bari in sanya muku jawabin Sheikh Ahmad Mahmud Gumi hafizahullahu ta'ala domin ku ji waɗannan jawabai daga gare shi. Duk da yake akwai wasu gaɓuɓuwa waɗanda ba na goyon bayan su a kansu, amma dai maganganun sa masu kyau ne sosai da sosai.
Kun ga babban su yace shi yasa duk lokacin da mutane suka taru ko da barna suke yi akwai masu hankali a cikin su. Duk yanda aka yi akwai masu hankali. Kun ga shi Robel yana da hankali, ko Yahuda suna da hankali. Kuma ai da niyyar su su kashe Yusuf, sai daga baya suka ce a jefa shi ga yabatul jib, a jefa shi cikin rijiya. Ai kun ga yafi sauƙi akan me? A kisa. To duk yanda mutane suka ɓaci akwai na masu sassabci a cikinsu. To da irin masu sassabcin nan ake samu a ratsa wurin masu kuma mugun ra'ayi. Amma in ka musu kashin goro da kuke cewa ka yi ma mutane, ka yi ma mutane kuɗin goro, wannan ba adalci a ciki. Ka bi mutane ka game gaba ɗaya ka musu kuɗin goro. Kun ga abubuwan da muke ciki. Wannan kissan nan kamar yadda muka ce laysa lil fuqaha, ba kawai an yi ta bane dan ayi dariya a ji daɗi, dan mu ɗauki darasi daga cikinta. Wallahi musibar da muke ciki fa ta fi yawa fiye da yadda ku kuke ganinta da hukuma take gani. Ko hukumar bata sa abin da take fuskanta ba. Mutane ne mu da kanmu muka jawo wa kanmu musiba, muka ƙyale su a wannan zamani, ƙarni na 21 na miladiya, ƙarni 21, inda mutum ya je wata, mutum ya yi komai, muka ƙyale mutane ba karatu, ba ilimi, ba lurarwa, ba kula. Kai baicin haka kuma sai muka zo da zalunci a kansu, kuma suka yadda su suna ganin mu azzalumai. Shin mu azzalumai ne da gaske ko ba azzalumai ba ne da gaske? Su sun yadda suna ganin mu azzalumai saboda ka ba mu da haiba a wurinsu, ba mu da mutunci a wurinsu. Sai duk mutanen banza ne. Ba ruwansu, muka ba su da jahilci. Shikenan da haiba ta faɗi kuma suka rena mu. Wani ana tambayan su cikin mutanen nan ya ce kun hana sayar da mai, ya ce ko aikin banza, bindiga ma da take wahala ga ta nan, gara ma sayan biredi ya fi wahala a kan sayan bindiga. Domin jami'an ku ke kai musu, suna ganin ku da kima da daraja. Sannan su zo su kama ku ana makarkata, ana biyan su maƙudan kuɗi kuma dole ya biya, kuma ana ranka daɗe, ana ranka daɗe. Akwai haiba? Amma akwai wani rauni da suke da shi, jahilai ne, kuma su sun san jahilai ne. Shi ne nika ce mu yi sauri, mu yi sauri, mu riske su, mu ilmantar da su, mu fitar da su daga jahilcinsu, mu fitar da su daga wannan ta'addancin da suke yi. Muka same su kuma suka ce mun yadda za mu fito, amma ga abin da muke so. Muka ce mu yi sauri mu riske su kafin su ɗauki wata muguwar aƙida. To Na yi bakin ciki ƙwarai da gaske jiya da na ga cikin ɗaya daga cikin wanda ya tsira daga cikin wannan bala'i, ya ce wallahi da suka zo suka kada jirgin nan suna Allahu Akbar al'izzatu lil Islam, Allahu Akbar al'izzatu lil Islam. Ƙananan yara, ma'anan shi kenan abun nan da muke tsoro su ɗauka su runguma, sun ɗauke shi sun runguma, ko ba haka ba? To lokacin da muka same su ba sa yin wannan, wiwi ake sha. Muna gaya mu, ni ba wai da hukuma nake ba, da kanmu muke mu duka, domin da hukumar da mu da kowa duk mun fada cikin me? Muna cikin rami. Ba maganan gori ba ne ko wani abu, baka da dibara ban da dibara, ba mai dibara sai Allah da ya mu kawai in mun riƙe igiyar Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙe juna mu fitar, mu tsira tare. Amma kai ba za ka iya ba, ni ba zan iya ba, sai mun riƙe juna. To abin da muka shiga shine sai muka yi musu kuɗin goro, muka musu kuɗin goro. Ai dukansu ga su haka, amma ba kuɗin goro ba ne. Da mun bi yadda za mu bi, da za mu yi amfani da su, su ɗin nan su muna maganin wayanda muke so su yi magani. Sai muka musu kuɗin goro, su ma sai suka yi muna kuɗin goro. Ha, kamata dinu tudan. Kai ka musu kuɗin goro, duk wanda ke daji mujirimi ne, duk wanda ke daji a sa bom a kakkashe su, ko? To su ma za su ce, duk wanda ke birni na tare da hukuma, duk wanda ke birni shi ma mujirimi ne, a bi su ma a kakkashe su. Shi yasa za su shiga jirgi su dinga kashe mutane. Kada wani ya ce ina ba su uzuri ba, ina ba su uzuri ba ne, ina gaya muna mafita domin a ɗauki matakai na gaggawa. Ba maganan girman kai ba ne yanzu, ba ma kan balle ya girma, ko akwai? Babu wani kai balle ya girma. Yara ne, ‘ya'yanmu ne, suna Hausa suna Fulatanci. To amma yanzu da suna cewa ɓarayi ne mu kaza, an cuce mu, an kashe muna shanu, an kashe muna. Yanzu ba haka ba, su suna Allahu akbar wal izzatu lil Islam, ma'ana ku kafirai kenan. Abin da ke faruwa kenan fi sabilillah. Ya ka kare da Boko Haram yanzu shekara 12 ana fama da Boko Haram. In mutanen nan suka ɗauki wannan aƙida, shekara nawa za mu yi? Mun ce mu riske su, mu yi musu makarantu, mu taimaka musu, suna so. Ba wanda zai fitar da kuɗi. Sai ga wani ɗan majalisa ya fito ya yi bayani, ya ce ga kuɗi biliyan kaza mun kashe 2020, biliyon kaza mun kashe 2021, biliyon biliyon biliyon, an kashe biliyoyin kuɗi game da tsaro. Ina kuɗin yake? Nawa? 1.3 trillion a cikin wata 36, 1.3 trillion aka kashe game da tsaro.
A'a, sojojin kawai. Sojojin ƙasa kawai.
Sojojin ƙasa.
Banda Air Force, banda other forces.
To, balle jiragen da aka saya. Kuma wallahi kun san wannan kuɗin dunkulen nan, kun gane kuɗin nan? In mun shiga muka yi musu makarantu, muka musu asibiti, muka musu hanya, muka shagalta su. Akwai wani abu da ake so yanzu, hamada tana cinyowa tun daga Niger, Niger. Ko? Mutane ne ku kun saba da daji, ku zo ku yi kamfani dukan ku, ku zo ku tsira mana itace. Ya ajiye bindiga ya fara shuka mai itace, ya samu albashi. Abu da za a iya. Abin da sa na tsaya a nan, Yusuf bin Yaqub Ibri ba mutanen Fir'auna ba ne, amma sarki ya yi wani irin mafalkin da ya tada hankalin shi.
Me ya gani? Sab'u baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf. Ya ga sana shanu guda bakwai masu ƙiba, sannan ga wayansu tsamurarru sun zo suna cin su. Hankalin Fir'auna ya tashi da wannan abin da ya gani, yana neman ta'awili. Duka ƙasar Misra ba wanda ya san wannan ta'awili sai wayannan mutane biyu da suke kurkuku da shi suka ga alamun wannan salihi ne kuma ya iya tawili, aka ɗauko shi. Ina tuni Fir'auna ya ce a kawo shi ko? Shi ɗan Egypt ne? Shin wannan mutumin da ke kurkuku, ɗan yaro a kurkuku, Allah ya bashi miftah, makullin buɗe mushkilar da za ta zo ta samu ƙasar Misra. Mutum ɗaya ne daga kurkuku aka ɗauko shi, bai da komai wani matsayi. Fir'auna da ya ji wannan ya ce kawo shi, a bashi waziri, a bashi shugaban gwamnati, don a tsira daga me? Daga musiba. Bai ce a'a wannan ibri ba ne muna gaba da su muna a'a. Yana kurkuku ne fa dan laifi, ba ka iyakan kenan saba ma hukuma ba. Wato hukuma Allah zai iya jarabanki ya saka makullin buɗe mushkilarki a hannun wanda kike ganin maƙiyinki. Ta ma girman kai zai hana ku. Kun ga kenan fara'ina na da sun fi fara'ina na yanzu. Ita hikima, alhikimatu dalatul mu'min. Hikima kayan mumuni ne wanda ya ɓace da ya gan shi fa huwa haqqu biha, ya riƙe ta. Kuma hikima tana iya fitowa daga bakin kowa. Mu sauko da kanmu, mu fito mu taimaka wa junanmu. Nastadrik wayannan shabab ɗin nan, nastadrikuhum, mu riske su da gaggawa, tunda yanzu sun halatta ma kansu kashe mu, kamar yadda na ji wasu 'yan siyasan mu suka halatta ma kansu kashe su. Kun fahimci abu? Ko ba ku ji wasu na cewa a kashe su ba? To kamar yadda kuke cewa a kashe mu, su ma su ce mu kashe ku. To me kenan? Za a dinga kashe juna. Saboda haka uƙala masu hankali ya kamata su shiga cikin wannan. Da ka fara magana su ce a to kaga kuma yana goyon bayan su. Wani irin goyon bayan su? Ba goyon bayan su ake yi ba, ana ƙoƙarin a musu mafita, kamar yadda ake ƙoƙarin a yi ma gwamnati mai ita ma mafita. Dukkan su ana so a musu mafita, domin kowa yana bankaura, kowa yana cikin duhu. Irin wannan maƙudan kuɗin nan da aka kashe da zai iya cire al'umma daga talauci, amma an bi an ba tsagerin mutane. Abinda dai kawai nake tsoro, wannan kuɗin nan da ake ba sojoji, ina tsoron ya kasance da shi ake siyasa, da shi ake saye masu zaɓe, don saye su ake yi, sayewa. Ku je kuna dangwala zaɓe a banza, ba kusan masu aikin ba gaba ɗaya an saye su. Ina ki samun kuɗin? Ba kuɗi mai sauƙin ɗiba kamar ce maka kuɗin defense, domin ba wanda zai zo daga baya ce anna laka hadha, babu. Shi yasa duk abin da suka yi tuhumi wayansu sai Allah jarabe su da shi. Allah shirya da mu, Allah ya sa mu dawo. Ba kamar yadda faɗa, ba ƙoƙarin tozarta wani ake yi ba. Abinda muke ƙoƙarin yi shine mu nuna kuskuren mu gaba ɗaya don mu fita daga cikin musibar nan. Amma mun ce mu bi 'yan siyasa, wani zai ce a'a to ka bar kai shiru, kai shiru. Sai in ce to kai ba ka yi shirun ba ko? To shirun da ka yi ya kawo maganin abu? To tunda shirun ka bai kawo magani ba, ashe shiru bai magani. Ni kamar ne yi magana. Kun fahimta? Allah ya shirye da mu, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan kunci. To
To kun dai saurari waɗannan jawabai na Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, bari yanzu kuma mu sanya muku jawabin waɗancan Fulani Domin magana su ta gaskata muku abubuwan da Sheikh Ahmad Gumi yake faɗa game da wannan lamari.
Assalamu alaikum. Malam, ya sunanka?
Alaikum salam. Sunana Wada.
Eh.
Daga ƙaramar hukumar Soba.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Matsala ke tafe da mu.
Kamar ta me? Sai ka yi bayani mu ji.
Yawwa, kaga na farko ɗan banga suna haɗa baki da sojoji. Suna zuwa rugagen Fulani da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda mai laifi da marar laifi. Sai a ɗora mai shiri inda an ga dukiya a gidan shi. Sai a koro mai dabbobi a kawo barin a aje, sai a riƙe mutum sai sun gama cinye shanun nan. Kana sai su ce sun gano mutum ba mai laifi ne, sai su kashe ya tafi. Bayan haka wani zubi sukan tsaya kan hanya, idan an ga mutum yana tashi da shanun shi ko wani girman ka, sai a naɗa shanun nan a kai su barin a aje. In ka yi gardama sai aka ce ka. Ko in an ganka a mota ko kana tafiya ba a san daga ina ka fito mai ke tafi da kai, sai a kama ka aje a tsare, sai an kama mai laifi. In dan uwanka ya biyo baya zai zo ya nemi ya ji dalili, sai a haɗa da shi wani zubin sai a rufe. Ji kaga wannan yaron ƙanin mu ne. Farko sun kace mana wani yaro a gidan. Bara suka sami wannan yaron ya yi alwala zai tada hiƙama, suka kama shi suka yanke mai gola, suka kwantar da shi suka yanka shi, suna ɗauka ya rasu. To Allah bai kashe shi ba. Suka tafi an ɗauke shi an kai shi cika. Ya ɗibi lokaci har yanzu ana an so magani bai warke ba, yanzu gashi nan baya magana. To bana kuma ɗan bangan nan sun haɗa baki sun je sun kira sojoji sun nemi baban wannan yaron saboda suna ganin dukiya, sun ɗora mai dabbobin nan wani shirri, sun koro shanun nan sun kawo su bara sun aje. Sai ɗiban shanun nan suke suna shi. Mun bi yanzu wata ɗaya wata huɗu muna fama da su, har yanzu ba su ambata mana wani laifi guda ɗaya. Suna riƙe da dattijon nan, suna riƙe da shanun nan da na wasu marayu na ƙanin dattijon nan, saboda shanun na mai gida uku ne. Biyu dama sun da sun dattijo guda ɗaya ne muke kallo. To shanun nan da na marayun da na wannan ɗin alhajin duk sun haɗa sun riƙe, suna riƙe da Alhaji, suna riƙe da dabbobin shi.
A yanzu haka?
A yanzu haka kusan ya tasan ya haura ma in za a ƙirga kwanaki zai haura wata 4.
Wani bariki ne kake magana?
Farko sun aje shi a Jaji.
Na'am.
To yanzu amma sun canja shi sun dawo da shi wani baran nan. Da farko ma akwai inda suka taɓa kawo shi in suka koma da shi.
Bacin sun ɗauke shi a Jaji, akwai inda suka ƙara kai shi?
Eh, yana nan wani baran nan, ni na manta sunan baran ɗin.
A nan Kaduna?
Eh.
Da 'yan banga da wayannan suke haɗa wannan baki.
'Yan banga da sojoji suke haɗa.
Da sojoji suke haɗa wannan baki.
Eh. Da wasu bara gurbin Fulani mu na cikin gari ba zan maka shi.
Yanzu wannan yaro suka kama sun yanke mai
Golaye.
Kuma suka yanka shi, amma Allah bai anshi kwanan shi ba.
Garanti gashi nan kuma zai buɗe a gani.
To.
Yawwa. To mu tsakani da Allah wannan abin da ake yi mana ba mu jin daɗin shi. Kaga wannan abin shi yasa ake yi mana wannan abin, idan mutum ya fusata ya yi wani abu sai a koma ana cewa Fulani gaba ɗaya. To mu ba wani fitina muke nema, mu muna son a bi ma yaron nan haƙƙe da Alhaji kawai, a ba marayun nan kayan su kawai, ba ruwanmu da kowa.
Yanzu ka zo mana da yaron kuma za mu yi magana da yaron tunda zai iya magana ko yaya?
Baya magana tunda suka yanka shi baya.
Amma baya magana?
Eh.
Eh, to yanzu za mu nemi wannan yaron zai buɗe mana za mu gani.
To lafiya lau.
Yau. Yanzu baya iya magana.
Baya magana.
Shi ne wannan bawan Allah.
Eh,
To ya ɗaga wuyan mu gani.
kaga yadda yake.
To yanzu za mu iya duba gaban shi?
A duba zuciya ne, saboda ai kaga hakan ma zai iya tabbatar da cewa abun nan in ƙarya ake yi da gaske ne ma za a gani.
To gaskiya ne. To gaskiya tsakani da Allah za mu iya ƙoƙarin mu a yanda kake magana, amma ka gaya mai tun da beji yana jin magana da muke yi?
Yana ji amma baya magana.
Bai iya mayarwa ne saboda sun yanka shi bai.
Eh.
To ya buɗe mana gaban shi magani. ‘Yan banga ne suka ma wani abu. Eh. Ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa, wannan shine hakikanin zalunci. Waɗannan ƴan banga da suka yi wannan yana da kyau a zaƙulo su a san ko su waye a hukunta su. Yanzu wannan yaro mai raunin shekaru laifin me yayi? A rasa laifin da za a yi masa sai na a yanke masa al'aura. Da haka an zalunce shi, Babu shakka dole ne a bi diddigi a san menene dalilin da suka yanke masa al'aura. Shin wata yawa fyaɗe? An same shi da laifin an je an kai farmaki wani guri yawa mace fyaɗe, ko an sato wata mace ya mata fyaɗe? Babu wannan zalunci, haka kawai aka yanke masa al'aura. Wajibi ne hukuma ta bi diddigin haƙƙin wannan yaro. To kaga in za a yi wa mutane irin wannan, a kashe wani, a ƙwacewa wani dukiya, a yankewa wani al'aura, dole ne al'ummar da ake wa wannan tun tana haƙuri tunanin ta juye ta koma yadda ta koma. Allah Ubangiji ya kyauta. Duk da yake kamar yadda na ambata muku, ba zai yiwu a ce duk abin da Fulani suke wai ya zama hujja akan dan an zalunce su ba ne. Dan ba zai yiwu a ce dan an zalunce ka ka huce akan wani ba. Yanzu shi wannan da ya zo ya kawo ƙara, zaluntar sa aka yi, amma bai yi tunanin ya huce akan wani ba. Da haka kamar yadda muka ambata, wasu daga cikin makiya sun ganimanci wato halin da Fulani suke ciki a jeji, sun ganimanci ra'ayin wasu da ake zalunta, sun ganimanci wasu daga cikin waɗanda dama ɓarayi ne, suna da mugun nufi, kamar da kansa ya faɗa ya ce akwai su bara gurbin Fulani. To za a iya haɗa kai da waɗannan don a karya arewacin Najeriya. Akwai shiri na musamman da yana tafi insha Allahu ta'ala bayan wannan, wanda zai ƙara fito muku da wannan jawabin na ƙarshe a fili. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.